Allah kawo mu kashi. Uba akalla.
Kai dai baka da mutunci. Mu sa rayuwar mu a hatsari saboda mu nemo ma kaya, amma a ta kiran wayar ka busy.
Wallahi wata harƙalla.
Wace harƙalla? Harƙalla ta fi wannan wanda muka kawo ma?
Ka san kayan gwangwan.
Ka ga ba wannan ba, muna cikin garari yanzu. Ka zo yanzu a buga a kwashe.
Me ya faru ne?
Jirgin da ya ɗauko bajet ɗin Najeriya gaba ɗaya an yi hijacking ɗinsa.
Kuɗin da aka zubo a ciki suna
Gaba ɗaya suna cikin jirgi, ka gan mu a tsakiyar ruwa. Don haka ka zo a buga a kwashe ka sallame mu.
Mun kai budget ɗin
Bajet ɗin Najeriya gaba ɗaya wanda Tinubu ya baya an yi approval, ga jirgin ya zo an
Ina wani kuɗi da ya ware za a sai mai jirgi suna
Har da gaba bajet aka ce ba fa gaba ɗaya Najeriya na shekara guda.
Nawa aka mata kuɗi?
Nawa za ka siya?
Amma fa zan haɗa muku da makabarta.
Ba maganan makabarta malam, kawai ka ba mu kashi. Ana gaya ma muna cikin garari, ka zo ka sallame mu, kowa ya san inda dare mai.
Miliyan 20.
Ye?
Ka dai san ban taɓa siyan abu da daraja haka ba ko? Miliyan 20 zan bayar, ka san Fita da su ma fa aiki ne.
Bajet ɗin? To ina za ka yanzu?
Somaliya zan yi wallahi.
To ni ina za ka tura ni?
A'a, kai kuma ai zan danka ma naka, sannan kuma kaga tafiyar.
To kaga yanzu ka hanzarta ka zo ka tora kuɗin a buhu.
Akwai wasu ma a jikina, ai ba gida zan koma ba.
Eh.
Tahowa kawai zan.
Ka taho ka tattaro su gaba ɗaya, iya wanda suka samu rago ka mana transfer.
Ba matsala.
Ka sauri ba.
Ga wai ya ka dala ce ko naira ce a Allah.
Dala ce. Eh, mu kuma ka kawo mana naira.
Ka dan duba mun ka ga ba tsohuwa ba 2023 ce. ko A banki ka san sun fi daraja, kan je waje fa a ce sun yi expire.
Kai a akwati suke. Wal sababbi ne, daga wajen suke.
Ko da yake sokewa ka sa da biro ka canja wasu ai ba aiki bane.
Yanzu ka gaggauta zuwa.
Ga nan.
Yawwa.